Littafin da za mu fara gabatar da ita, wadda ita ma ta yi bayani, wanda shi ma a cikin littafin ya bayanan sahabban sallama, ita ce littafin da ake ce ma Jami'u Karamatul Auliya'i. Gata 02 ne. Wannan ita ce na farkon, ga na biyun, sifili na biyu, sifili na biyu. A ciki ya fara bayanan sabon Annabi sallama wajen guda 50. Al'isaba fi tamyizin sahaba, za ka samu sabon sallama, wasu ma har da hadisan da suka rawaita. Don ga sahabi sai kuma kawo hadisin da ya rawaita ta Annabi. Duka suna bayani ne akan sunaye na sabon shugabanmu Annabi Muhammad sallama, sannan kuma da hadisan da suka rawaita. Ne to mujallar takwas ne ga su. Dukkanin tarihan sahabbai ne. Mun za mu zauna ne na karatu, ba irin naku na midiya ba, ai za a kwashi karatu. Amma na midiya kuwa sai da ɗan samun mutane. Ban wancan kuma wasu dilgaba mafi ma'arifatar sahaba, wasu dilgaba fi ma'arifatar sahaba, a gansu ko wasu dilgaba da tarihin sahabban Annabi ne gaba ɗaya ga su. Haka. An gansu? An gansu? Duk tarihin sahabban Annabi ne. Duka. Tun daga sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu zuwa sahabban da sai na Hassan, sai na Hussein alaihi salatu wasalam. Duk dai sahabbai na Annabi guda 12,000. Ba fa 1,000 ba, dubu da wani dubun da wani dubun haka 10,000, sannan da 2,298. Duk sahabban Annabi. Kuma duk mun nazarin su fiye da shekara 20 baya. Ne, to shi kenan. Sai kuma hayatun sahaba, kuma rayuwar sahabbai shi kuma. In za ka ji, za ka koyi da sahabban su kuma. Kuma mujalladi huɗu ne. Ga su a sunan sa haka, hayatun sahaba. Haka ta gaba, hayatun sahaba. Tun da kan sai na Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, sabon farko, to har ya zuwa sahabbai 12,298. Ga su nan. Sai kuwa, in kana so kai maka nemi littafan, ni na riga na kawo su tuntuni, irin wancan audio ne. A tafsirin da muka yi na Wutiriya. Ga su nan, ga Rijalun Nisa'un Haular Rasul, kana neman ka ɗan fara sanin sahabban, ka fara neman ta mujalladi ɗaya ne, ma'ana 01 ce. Guda 100 ne a ciki. Ita an fi saninta, ita an fi saninta, ita an fi saninta. Ƙwara 100 ne a ciki.